Barka da zuwa tashar Taska. Danna subscribe.
A arewacin Najeriya jihohi guda bakwai ne suke fuskantar barazanar kwararowar hamada. Jihohin su ne jihar Jigawa, Yobe, Borno, Zamfara, Katsina, Sokoto da kuma jihar Kebbi. Dalilin haka ya sa filin Zare da Abawa ya yi ƙoƙarin tuntuɓar babban sakataren ma'aikatan muhalli ta jihar Jigawa, Dr. Muhammad Abdullahi Kainuwa, kowane mataki gwamnati take ɗauka.
A bana kawai mun reni itatuwa 2,500,000 wanda muke kowace shekara. Saboda haka zuwan wannan gwamnati an reni 'ya'yan bishiyoyi fiye da miliyan 10 a shekara 5 da suka wuce.
Dr. Muhammad Abdullahi Kainuwa ya ƙara da cewa akwai ƙananan hukumomi guda shida a jihar Jigawa wanda suke kusa da hamada. Ƙananan hukumomin sun haɗa da Mai Gatari, Babura, Sule Tankarkar, Birniwa, Kaugama. Duba da muhimmancin dashen bishiyu, suna ƙoƙarin wayar da kan al'umma amfanin bishiyoyi, kuma al'ummar jihar Jigawa suna ba su haɗin kai da ma ƙungiyoyi. Daga ƙarshe ya ce gwamnatin jihar Jigawa ta sahale musu dashen bishiyoyi a duk ƙananan hukumomin Jigawa.
Za a ƙaddamar da wato bikin wato raba waɗannan itatuwa 2,500,000 wanda muka yi a wannan lokaci. Lokacin ana korona nan da ba a zuwa aiki, amma a nan Ministry of Environment gwamna ya sa hale mana muka yi waɗannan abubuwa har ya zo yanzu zuwa za mu yi mu raba waɗannan abubuwa.
Rayyan Hassan.